أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya dawo da mu wannan rana ta 16 ga watan Ramadana, 16 ko? 16 ta watan Ramadana na wannan shekara ta 1442, wanda ta yi daidai da 28 ga watan 4 na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai a Suratun Ra'adi, za mu tashi akan aya ta 35 insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا، وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا، ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Na'am, jiya Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyin da muka rufe zamanmu da su, su ne bayanin sakamakon kafirai. Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshe ya ce lahum azabun, suna da wata azaba da za su gamu da ita fil hayati duniya, a rayuwarsu ta duniya. Kafirai kenan, yana da azaba ta musamman da Allah ya tanada masa a rayuwarsa ta duniya. Azabar ita ce Allah zai shirya jihadi, ya shirya runduna ta mujahidai, a je a yayyaƙe su, a kakkashe su, a kame ‘ya'yansu da iyalansu a matsayin bayi, a ɗebe dukiyoyinsu da suka bari gaba ɗaya a riƙe a matsayin ganima. Wannan shine azaba ta ƙasƙanci da kafiri zai gamu da shi a rayuwarsa ta duniya sakamakon bijirewa Allah da kafurcewa Allah da sa'unsa da yake yi da annabawan Allah. Sannan Allah ya ce wala azabul akhirati ashaq, azabar lahira kuma ita tafi tsanani, ita tafi muni. Wa ma lahum min Allahi min waq, ba su da wani wanda zai kare su daga Allah subhanahu ta'ala yayin da Allah ɗin ya nufe su da wannan azabar. To Allah ya ce tunda kun ji sakamakon kafirai, to bari ku ji sakamakon masu tsoron Allah, sakamakon masu biyayya, sakamakon masu ɗa'a da ladabi ga Allah da kuma manzansa. Allah ya ce an tanada musu aljanna ce, aljannan kuma ga yanda take, in ji Allah, mathalul jannati. In kana son ka san irin aljannan da aka tanada wa allati wu'idal muttaqun, wanda aka tanada wa masu tsoron Allah, masu bari na bari, Kayi nayi, ba sa keta haddin Allah, ba sa saba wa Allah. Ko sun saba Allah ɗin ma suna tuba, masu biyayya ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce sakamakonsu ita ce aljanna. In kana son ka san halin aljannan da yanda aljannan take da picture na aljannan, Allah ya ce ga yanda take. Na farko dai, tajri min tahtihal anharu, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin wato waɗannan bishiyoyin, suna tsatsagawa, wato yanda za ka jona pipe na ruwa ya bi ta ƙarƙashin ƙasa, kawai ga ƙoramai nan suna ba wa gonakin ruwa, jijiyoyin bishiyoyin suna cikin wannan ruwan suna gudana, ba sai ɗan adam ya sha wahala yanda ake shan wahalan shayar da gonaki a nan kamar na lambu ko kuma a gonaki da ake shayar da su da rani. A'a, ƙoraman nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani su a Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ta 15. Allah ce mathalul jannati allati wu'idal muttaquna fiha anharun, sai ce min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun, ya ce min labanin, wa anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, sai wa anharun min asalin musaffa. Allah ya yi bayanin ƙoraman. Yanda Allah ya ce mathalul jannati lati wu'idal muttaquna a can, nan sai ya bayyana irin ƙoraman. Nan kuma sai ya ce mathalul jannati lati wu'idal muttaquna, sai ya ce tajri min tahtiha anharu, sai ya kawo shi kawai a dunkule ƙoraman kawai, ya ce ƙoramai na gudana a ƙarƙashin wannan aljannan kawai. Amma a wancan Suratu Muhammad aya ta 15, sai Allah ya yi detailing ɗin ƙoraman, ya yi bayanin su dalla-dalla. Ƙorama ta farko, in ji Allah, ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Akwai ƙorama da take malala, take gudana a cikin wannan aljannan da aka tanada wa mumunai masu tsoron Allah. Ƙorama ce ta ruwa mai daɗin sha, in ji Allah, wanda ruwan sam baya gurɓacewa, babu gurɓata tare da ruwan, baya taɓa gurɓacewa. Ina fata an gane ko? Ƙorama ta farko kenan, tana cikin gonakin, tana circulating aljanna kawai yana tafiya, ƙoramar tana tafiya tana malala. Na farko kenan. Sai Allah ya ce wa anharun, akwai wata ƙorama kuma ita min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wato na nono ne kawai wanda ɗanɗanansa baya taɓa canjawa. Kaga nonon duniya in ka ajiye shi ya ɗan kwana biyu sai ka ji yayi tsami, yayi tsami, bai shawuwa. Sannan tsamin in ya kai tsami ma yana bugarwa mutum, kaga yana kamar wanda ya sha giya. Ƙorama ce ta nono wanda take gudana kawai gashi nan, baya taɓa tsami, baya taɓa canjawa. Sai ƙorama ta uku, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, wato ƙorama ce take malala a cikin aljanna, wato ta giya kawai, ta giya wanda take da daɗin sha ga mashayanta. Ƙoramar giyar daɗin sha ne da shi ga mashayarta, ba ka jin hamami, ba ka jin tsami, sannan kuma ba ka jin yasasshiyar magana, maganar banza, ko kuma a fara dukan juna idan aka sha ta irin giyan duniya, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ƙorama ta huɗu, Allah ce wa anharun min asalin, sai ƙorama ta menene? Wato ta zuma, musaffan, tatacciya, wanda babu wannan dusa-dusan, babu wannan sanko-sankon. Tatacciyar zuma ce take malala, ƙorama ce guda. Waɗannan su ne ƙoramu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani su wanda suke malala a cikin aljanna. Malamai suka ce ma'anan tajiri, suna gudu, kullum suna cikin tafiya. Ya tafiyar take? Wato bi ma'ana kullum suna servicing ɗan adam, wanda suna servicing ɗan aljanna, suna yi wa 'yan aljanna hidima.
Wato idan mutum yana zaune kamar inda nake zaune ɗin nan, ya nuna ƙorama ta giya haka, to kaman an yi wayarin da wani pipe ne a ƙarƙashi daga can ɗin zuwa inda mutumin yake zaune. Da ya nuna ƙoramar kawai haka, sai ka ga wani reshen ta kawai ya tsago inda yake ɗin, ya zo daidai shi kawai, sai ya ɗiba haka kawai ya sha, ba tare da shi zai tashi ya je wajen ƙoraman ba. Yanzu in kana da rijiya, in kana son ruwa, kai za ka tashi ka tarar da rijiyan. In akwai rafi na gudana, kana son ka ɗiba ruwa a rafi, kai za ka je ka tarar da rafin. Kaga kai ne tajiri kenan, kai ne kake kai kawo, kai kake kai kawo. To amma na aljanna a'a, rafin ne yake wani ɓangaren shi ne ke tsagowa sai ya zo wajenka daidai inda kake. In a kwance ne kake, ya zo daidai inda kake ɗin, sai dai ka miƙa hannu kawai ka sha kawai. In a zaune ne, sai ya zo maka daidai inda hannunka za ka iya ɗibawa ɗin kana zaune. In a tsaye ne, zai zo maka daidai yadda za ka iya ɗiba ɗin kana tsaye. In can na giya mutum ya nuna haka kawai, to shi kuma sai ya zo shi ma, sai ka ga kaman an yi wayarin aljannan gaba ɗaya ƙarƙashinta da waɗannan ƙoraman. Duk inda ka zauna ka nuna kawai, sai ka ga ya tsago kawai ya zo daidai inda kake. Kun san ba ƙasa ba ne, ba turɓaya ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ginin aljanna gaba ɗaya da diamond da gold aka yi shi. Sannan tsakuwan gaba ɗayansu da lu'ulu'u ne, babu wata ƙura. Ƙurar ma ya ce to turaren almiski ne. Ƙurar ma gaba ɗaya, in ma akwai turɓayan aljanna, to wani irin abin na almiski ne, turare ne na almiski. Wanda in ka zauna nan za ka ga riganka yari ne ya lalace, to can kuma kullum sabunta yake yi. To haka in ji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin ƙoramun. Allah Ubangiji ya sada mu da su. Allah ya ce bayan waɗannan ƙoramun kuma, ukuluha, abinci na cikin aljannan, da'imun, yana nan dindindin. Duk wani abin da ka san ake ci na 'ya'yan itace da abinci da nama na tsuntsaye, duk wani abin da ka sani in dai cin shi ake aljanna, to yana nan dindindin, baya karewa, in ji Allah, baya tsinkewa. Ina fata an gane ko? A ce a leƙa a ce ai nama ya ƙare a fridge, a leƙa a ce ai babu mineral, a leƙa babu wannan a aljanna. Wato kuma ‘ya'yan aljannan ba wai seasonal ba ne, wanda wai kamar yanzu a ce lokacin nunan mangoro ko lokacin nunan lemu, lokaci kaza, in lokacin nunansu ya wuce, yanzu shikenan ba za a sake ganin su ba. Yanzu bishiyoyin suna fure tukuna, sai sun yi fure can su yi ‘ya'ya, ‘ya'yan su girma, sannan su zo su nuna a zai a tsinka. Sam, na aljanna ba haka ba ne. Ukuluha da'imun, duk wani abin da ka san na ci ne ko na sha ne, Allah ya ce yana nan dindindin har abadan abadan, baya yankewa, baya ɗaukewa. Kuma abun mamaki, daɗin ni'imar aljannan sai ka tarar kullum yana increasing, kullum daɗin yana ƙaruwa ne, yana ƙaruwa ne, yana ƙaruwa ne. Abin da ka ci a shekaran jiya, to in ka ci shi a jiya ya fi na shekaran jiyan daɗi. In ka zo ka ci shi a yau, ya fi na jiya da shekaran jiya ɗanɗano da wani irin garɗi da wani irin daɗi. Kullum the more aka wayi gari, the more zaƙin yake menene da daɗin yake ƙara hauhawa. Haka endlessly, babu ranar da zai ƙare. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun hum fiha khalidun. Haka in ji Allah Maɗaukakin Sarki ce, ko yanzu ka ci abu aka kawo maka irin shi ma an jima, ba ma sai gobe ba, sai ka samu ɗanɗanon shi daban ne da wannan. Kuma abu sai a kawo maka shi wajen kala 100 ga shi nan irin su ɗaya, amma kowanne ɗanɗanon shi daban. Wataƙila kai ɗanɗano a nan tsami ka sani, sai zaƙi, sai bauri, sai menene?
Ɗaci.
Na?
Ɗaci.
Ɗaci, zaƙi, tsami, bauri, sai me? Na faɗa. Akwai garɗi? A garɗi ai taste ɗin abun ne ai. In mai zaƙi na ce mai zaƙi da garɗi, ai duka abin nan ne. Amma ba za ka ce Na sha abu mai ɗaci, mai garɗi, ga ɗaci ga garɗi. Ai babu garɗi, kawai ya taƙaita ga mai zaƙi. To a can a aljanna, to taste ɗinsu ya fi wai waɗannan huɗun, wai daga zaƙi sai tsami sai ɗaci sai garɗi sai bauri sai menene. Daɗin a can kala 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 ne kawai. Allah ya lulluɓe su, ga su nan. Wallahi sai a kawo maka ayaba a shape, a shape ɗin ayaban ne ga ta nan, sai a kawo maka irin su sama da 30 ga su nan, duk wanda ka ɓare ɗanɗanonta daban ne, kuma ayabar ne a shape gashi nan, duk wanda ka ɓare ɗanɗanon shi daban ne, in ji Allah. Ina fata an gane ko? To ukuluha da'imun, kuma da'iman suna nan ba sa ɗaukewa. Bishiyoyin Allah ne fa ya halicce su, kuma a cikin aljanna ne, kuma da ruwan aljanna ake shayar da su, ruwan aljanna ake shayar da su. To haka nama, wa lahmi tsairin mimma yashtahun, duk wani nau'i na tsuntsu da kasan ana cin shi wanda ɗan adam ke sha'awan namansa, ke sha'awan cin shi, yana cikin aljanna duka kawai. Allah uban ya sada mu da su. Ba za ka ci fa wai ka ji ka zare ƙashi kayar ba. Ba abin da ake yarwa a abincin aljanna, ba abin da ake yarwa. Wai ka tsotsa, ka tsotsa haka, ka haɗe ka tofar da babu aljanna. Inda har za ka tofar da wannan, to akwai bola inda za a kai shi kenan. To ba bola aljanna, ina fata an gane. Kuma babu wajen wanke-wanke aljanna. Duk abin da aka ka zuba a kofi ko aka baka ka sha, ba wai zai manne a jikin wannan kofin bane, yadda in ka sha kunun koko ko nono ka gama shanya sai ka ga ya mammanne abin nan, sai an je an ɗaure. Babu wannan a aljanna, babu shi kawai. Yanda ka sha, the last drop, ɗigon ƙarshe, Allah ce khitamuhu miskun, za ka ji ɗan ɗigon ƙarshe na giya ne, na abin sha ne, kana ɗiga na ƙarshen ɗas, sai ka ga dukkan jikinka kawai ƙanshin almiski ya ɗauki ƙanshin almiski. Haka giyan aljanna, maimako ka fito kana tsami ma malam irin giyan mu na nan, to a can wani irin ƙanshin almiski za a ji kana yi, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan ma wa zilluha, haka nan inuwar aljanna, babu rana a can. Weather aljanna moderate ne, wato babu rana a aljanna, sannan kuma a duhun ba duhu ba ne can inda baka ganin abu, baka hango abu. Sannan hasken ba haske ba ne dawo haka mai kashe ido, komai moderate ne. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi a hadisai yayi bayani, to ya Rasulullahi, ya yan aljanna suke gane dare yayi ko gari ya waye? Yace waɗansu labule ne kawai a aljanna haka a gefe. Yace aljanna haskenta yadda kaga abin nan, babu tsananin rana, babu tsananin duhu. To sai manzo Allah ce akwai waɗansu labule, ka sa akwai waɗansu labule a falo, waɗansu shara-shara banda masu kaurin nan. To ‘yan shara-shara ɗin nan, yadda za ka gane gari ya waye, sai ka ga kawai an tattare su haka. Yadda za ka gane dare ya yi, za ka ga an ɗan sake su kawai, sun ɗan abun nan, ɗan sake su kawai za a yi, ɗan sake su kawai za a yi, yadda za ka ga wannan alaman ce za a nuna maka da yanzu a duniya dare ne, da yanzu a duniya dare ne. Can idan ka ga an ɗauke su sun ɓace automatically haka, to yanzu sai a nuna maka da yanzu a duniya gari ya waye. Haka za ka ga bambancin kawai. To wa zilluha, wato inuwan aljannan shi ma da'imun ne, bai da ƙarshe. Inuwan ba inda za a ce wai mutum yana wajen inuwar aljanna, kamar inuwan wata bishiya ko kuma inuwan duniya, za ka ga ana zaune a cikin inuwa, inuwar ma ba za ta iya accommodating mutane gaba ɗaya ma ba, sai wanda iya adadin da suka shiga ƙarƙashinta. Kuma da rana ta juya haka, to ta bar wanda suke cikin inuwan a rana, a rana. To inuwan aljanna ba haka take ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta inuwan aljanna cewa yasiru rakibu fiha qadra 500 amin. Matafi zai tafiya inuwan aljanna kwatankwacin shekara 500 bai kure inuwan aljanna ba. To wannan duka yana nuna cikin abin nan, cikin ni'ima ake. Kaga aiko nan ma ai idan mutum ya tashi sifanta ka da kai dan butulci ne, sai ka ce na sa wani a inuwa, ya sa ni a ina shi?
Ya sa ni a rana, kaga wato rana ai ana cin kwakwa kenan, ba daɗi. To kaga wato inuwar aljanna ɗin wa zilluha da'imun shi ma. Allah ce tilka uqubal ladhina taqaw, wannan shine ƙarshen masu tsoron Allah, shine wannan sakamakon ƙarshen masu tsoron Allah, ƙololuwan ƙarshen su su tsunduma cikin aljanna, ka same su cikin aljanna. Shine dama ƙarshen ƙarshen abin da yasa ake aiki kenan, ƙarshen target ɗin mutum kenan, ƙarshen manufan mutum kenan. Duk wani abin da mutum yake a nan duniya, saboda ƙarshe yana so daga ƙarshe dai ya ga ya ribata da ya rabauta da aljannan nan. To wannan shine tilka uqubal ladina taqaw, wannan shine ƙarshen masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uqubal kafirina kuma, su kuma ƙarshen kafirai shine annar, su tarar da kansu a cikin wuta. Ina fata an gane, dama inna sa'ayakum la shatta, kowa ayyukansu sun bambanta. Yan aljanna sun dukufa wajen aiki irin ayyukan yan aljanna, yan wuta kuma sun dukufa wajen aikata irin ayyukan yan wutan da za su kai su a wutar. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah samu rabauta da wannan gida mai albarka, ba don aikinmu ba, sai dai don rahaman Allah subhanahu. Allah lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, kaga waɗanda muka ba su littafi, mumunai kenan, waɗanda suka yi imani da Annabi Musa da aka aikawa Attaura, wanda suka yi imani da Annabi Isa da aka bawa Injila, waɗanda suka yi imani da Annabi Dawud da aka bawa Zabura, da sauran annabawa wanda suka yi ima da jama'a da suka yi imani da littattafan da aka saukar wa annabawansu, to za ka same su yafrahuna, suna murna bima unzila ilaika, da ƙur'anin nan da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Duk ahalul kitabi, Yahudu da Kirista na gaskiya, wanda suka yi imani da waɗannan littattafan Attaura da Injila da aka saukar ma waɗancan annabawan, to da zuwan Annabi da saukan Alƙur'ani, za ka ga kawai suna murna da Alƙur'ani, saboda sun san ƙur'anin musaddiqun ne lima baina yadaihi. Ƙur'ani yana gaskata littattafan da suka gabace shi. Sannan kuma an musu bayanin Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu ɗin. Hatta sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya yi bayanin su a cikin Attaura da Injila. Allah Maɗaukakin sarki ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari ruhama, wa ya ce tarahum sujjada ruk'an sujjatan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil injili. An buga hatta misalan sahabai ma, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su. Attaura ma sai da ta ba da shaida a Injila da Attaura, sai da suka ba da shaida akan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe littattafan da suka yi bayani suka ba da shaida akan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata su ba da shaida kan shi annabin kansa da kuma littafinsa da annabcinsa da zai zo da shi. Saboda haka duk mutumin da Allah ya ce duk ɗan ahalul kitabi da ya riko na gaskiya da littattafan nan na Injila da Attaura, to za ka same su suna murna da abin da aka saukar wa Annabi na Alkur'ani. Na'am, ba sa ja, domin an musu bayanin annabin. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu am alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin wa likullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To kaga yanda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna wa inna fariqan, wannan shine wannan wa min al ahzabi kenan. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al haqqa can shine wa min al ahzabi man yunkiru ba'da. Daga cikin waɗansu daga cikin wanda aka bama Attaura wanda suka kafurcewa Annabi Musa, da waɗanda suka kafurcewa Annabi Isa, to su ma yunkiruna ba'dahu, suna musun shashin wannan Alƙur'ani, ba sa imani da Alƙur'ani. Amma duk wanda ya bi waɗancan annabawan lalle zai gaskata Alƙur'ani, domin an musu bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarara. Shi yasa ba su ja ba, Annabi na zuwa suka yi imani da shi, irin su Abdullahi bin Salam, irin su wannan Najashi da makamantan irin waɗannan. Kaga wannan Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, wannan kuma Najashi shi kuma abun nan Kirista ne. To Annabi na zuwa kawai suka yi imani da shi, babu tantama, da suka ga alamu, aka karanta musu ayoyin, suka yi imani da shi. Amma sauran tsagerun su sun karyata Alkur'ani ɗin. Shi yasa Allah ya challenge nasu: afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Allah maɗaukakin sarki ya nuna da cewa dai gaba ɗaya sun kafurce. Allah rufa mana asiri. Gaya musu, ya Muhammad, innama umirtu, ni fa an umurce ni ne, an a'budallah, in bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Shine saƙo na risalata ta musulunci kenan, saƙo da aka aiko ni da shi shine in yi umurni a bauta wa Allah shi kaɗai, wala ushriku bihi, kada in haɗa shi da kowa, kada in haɗa shi da komai cikin ababen bauta. Wannan shine abin da aka umurce ni da shi kenan. Saboda haka su kafirai ɗin nan sun tsaya suna jayayya da manzan Allah, a kawo musu wani ƙur'anin, a kawo musu mu'ujiza, a kawo musu kaza, manzan Allah ya kawo musu kaza, ya saukar musu da kaza. Ce bari ku ji iya boundary ɗina, iya matsayina, umirtu an a'budallaha kawai, a bauta wa Allah shi kadai, wala ushriku bihi, kada in haɗa shi da komai. Ilaihi ad'u, gare shi kuma nike kira. Da'awata gaba ɗaya kira ce zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa ilaihi ma'ab, kuma a gare shi makoma na yake, gare shi makoma na yake. Wa kadhalika, hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hakanan muka saukar da wannan ƙur'anin, anzalnahu, muka saukar da shi hukman, wato ya zamanto mai ɗauke da hukunce-hukunce. Hukman, duk wani hukunci na cikin Alkur'ani. Ya hukunta kaza ba kyau, kaza yana da kyau, kaza ba kyau, kaza yana da kyau, kaza halal ne, kaza ba haram ne, kaza kaza. Da shi ake hukunci, da shi ake komai. Na saukar da shi, gashi na ya ishe ku hukunci da hukunce-hukunce masu ɗimbi a ciki. Kuma arabiyan, da harshen Larabci aka saukar da shi, in ji Allah. Na saukar maka da shi, ya Muhammad, da harshen Larabci, kuma ga mutanenka Larabawa da suke magana da Larabcin nan, domin tsai da hujja a kansu. Babu wanda ya isa cikinsu ya ce ba zai fahimci Alkur'anin nan ko bai fahimci Alkur'ani ba ko abin nan. Gashi nan da harcensu aka saukar. So mutum bai da hujjan ya kafurce wa Alkur'anin nan. A saukar abu da harcenka, annabinku kuma da harcenka yake magana, cikinku aka zaɓo shi. Littafin ma na ƙarshen duniyan nan ma gaba ɗayan shi na duniyan ma da harcenku a karanta muku shi, amma sai waɗanda ba Laraba su zo su yi imani da shi. Ku da kuke Larabawan kuke fahimtan shi, in ake karanta, ana karantawa, kuke fahimtan komai nashi. Misalan da ake buga muku da shi da Larabci ne, da ababen da kuka sani kuke amfani da su. Amma waɗanda ba Laraba su zo su karɓe shi, su yi imani da shi, su rungume shi, ku da aka saukar da shi da harshen ku, ku bijire masa, ku kafurce masa. Ai an kure tsaida musu hujja. Babu wani da yake da hujja ya ce bai fahimci Alkur'anin ba ne. Kai ne dai za ka ce ban fahimci wannan ba saboda ba harshen ka ba ne. Kake da ɗan ma ɗan hujjan cewa ai dalilin da ya sa ban fahimci Larabcin ba ne. To waɗancan ɗin Larabawa ne, kuma ƙur'anin da harcensu, manzon kuma da harcensu yake musu magana. Waɗansu fa idan manzon Allah zai isar musu da saƙon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai da tafinta a tsakani, sai da tafinta fa. Duk inda manzon Allah ya aika saƙonni ɗin nan a kai, Sai da tafinta. Amma kaga tafinta ana wannan yana faɗa, tafinta na fassara, amma kaga mutane sun yi imani. Su kuma da ba sa buƙatan tafinta, ƙur'anin harcinsu ne, annabin da harcinsu yake musu magana. Ta ya za a yi su ce wai ba su gane ba? Ai Allah ya gama tsaida musu hujja, Allah ya gama tsayar musu da hujja. Ina fata an gane ko? Kuma ƙur'anin har ila wannan yana nuna mana ce ba za ka taɓa fahimce shi ba sai dai da larabcin. Takan ka ce a akwai translation na ayoyi, ai ana fassara shi da harshen shi. Wannan yana matso maka da ma'anan kawai, amma ka ji balaga da bayani da fasaha da yanda larabcin yake da wani daɗi da garɗi da shiga jiki, yanda za ka san larabcin ya fi kowane yare a duniya. Wallahi sai in kana da ilimin larabcin za ka san lalle ƙur'anin haka ne. Ana karanta shi ka ji jikinka yana wani irin karkarwa in ka san larabcin yana shiganka. Taksha'irru juludul ladina amanu, za ka ji abin nan. Amma duk da yaren da aka karanta maka shi, da ƙyar ka ji irin wannan yanda yake shiganka har ka ji zuciyanka na kaɗawa. Sai da larabcin, sai da larabcin. Ina fata an gane ko? Allah maɗaukakin sarki ya ce to ya kai Muhammad, an gama, an gama musu hujja, an gama tsayar musu da hujja. Wala inittaba'ata ahwa'ahum, in ka kuskura ka bi son zuciyansu ya Muhammad sallallahu, ka karkace, ka karkata ga son zuciyansu, ba'ada ma ja'aka minal ilmi, bayan wannan ilimin Ƙur'anin da ya zo maka gashi nan ƙarara, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala inittaba'ata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyin wala nasir. A wata ayar kuma a Bakara ya ce innaka idhan lamina zalimin. Ina fata an ga in ka kuskura ya Muhammad ka biye ma ra'ayinsu, Yahudawan nan da Nasaran nan, Kiristoci, suka ce za su ja ra'ayinka ka karkata ga aƙidansu, ka karkata ga ra'ayinsu, bayan ga ƙur'anin ya bayyana maka komai game da su cewa ɓatattu ne, malaka minallahi min waliyin, to wallahi ka san ya Muhammad babu majibincin al'amarinka bayan Allah, wala waq, kuma babu mai kare ka, waƙin daga waƙa yaƙi wanda zai kare ka daga wani abu. To babu wanda zai kare ka ya Muhammad kai karan kanka daga azabar Allah, sannan babu majibincin al'amarinka da zai kare ka daga Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce annabi sallallahu walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu wa ma min ahadin anhu hajizin. Da annabi ya kuskura ya ɗan faɗi abin da ba mu faɗa ba, ya ɗan ƙara ko ya rage, la akhadna minhu bil yamin, Allah ce da mun masa mummunan kamu na azaba na halakarwa, thumma laqata'na minhu alwatin, sannan da mun halakar da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an idhan la'adhaqnaka dhi'fal wa dhi'fal mamati thumma la tajidu laka alaina bihi nasiran. Yace da ba don mun kafa ka ba ya Muhammad, da ka ce za ka karkata ka bi ra'ayinsu. Irin wannan ra'ayin fa shine wanda ake ƙoƙari yanzu da ake cewa wai za a samu harmonization na addinai, wani harmonization yanda a nuna maka a musulmi, musulunci da Christianity da Yahudanci dukkansu tushensu ɗaya ne, daga Annabi Ibrahim ne. Ai Annabi Ibrahim shine mahaifin Annabi Ismail, shine mahaifin Annabi Ishaq. So Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shine mahaifin Banu Isra'il, ‘ya'yan Isra'ila su 12 ɗin nan, wanda daga wajen Yahudawa suka fito. Menene mai suka ce to kaga inda addinin Yahudu ya fito, sannan kuma daga nan aka samu Christianity, sannan ta can wajen Annabi Ismail, ta wajen ne shi kuma tsatson shi aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad ya bi ta wannan hanyar ta tsatson Annabi Ismail, ya tsaya ya dangana ga Annabi Ibrahim. Shi kuma Christianity, Annabi Isa ya bi ta nan Ta cikin waɗannan Yahudawa, ta Annabi Ishaq, ta Annabi Yaqub, ta Annabi Ishaq, ya dire Annabi Ibrahim. Shi ma Annabi Musa haka, su ne Banu Isra'il. Ai duka tushen ɗaya ne. Kowa in ya tashi sai ya claiming Annabi Ibrahim nashi ne, shi yana asalin addini, yana yin addini na asali da ya fito daga Annabi Ibrahim ne. In Kirista ya tashi ya ce haka, in ba Yahuda ya tashi ya ce haka, in Musulmi ya tashi ya ce haka. Ko yana ganin Annabi Ibrahim nashi ne. Sai Allah ya raba gardama, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Inna aulan nasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Allah ya kira su, ya ahlal kitabi lima tuhajuna fi Ibrahima wa ma unzilati at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi. Ina fata, me yasa kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Ai da Attaura da Injila din bayan shuɗe Annabi Ibrahim aka saukar da su ai. Haka Allah ya nuna. To saboda haka irin shi ne yanzu ake kawo musulmai a zauna a addini da Yahudanci da menene duka ɗaya ne, kaza kaza, bai zamantowa ɗaya. To irin shi ne Allah ake shiri a cewa Annabi kawai a haɗe, kawai a haɗe, yau a yi wannan, yau a yi wannan, yau a yi wancan, duka ɗaya ne addinan, ai duka na Allah ne, kuma daga sama suka zo, duka dai daga Annabi Ibrahim ne. Shine Allah sam ya raba, sai ce sam addini ɗaya ne, inna dina inda Allahi al-Islam. Kawai addini guda ɗaya. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, duk wanda ya riki wani musulunci a matsayin addini, falan yuqbala min, ba za a taɓa karɓa masa ba gobe kiyama, wa huwa fil akhirati min al khasirin. Shine addini guda ɗaya da Allah ya zana. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
To akwai wata fitina kuma da kafirai suke tsangwaman Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita. Ka san su fitinan kafiri na safe daban, na rana daban, na yamma daban, salon na gobe ma daban, na jibi ma daban. Haka yake shi, wala ya zaluna kawai. Wala tasma'unna min alladhina ashraku wa min alladhina utul azan kasiran. Za ku yi ta jin cutarwa da maganganu na cutarwa daga ahalul kitabi da kuma mushrikai, maganganu na cutarwa kullum ne kawai. Ina fata an gane. Yanzu mu duba Fantami da aka sa shi a gaba, me yasa? Saboda malami ne kawai, malami ne na addini. Me yasa minista zai tafsiri? Me yasa minista zai je ya karanta Qur'ani? Me yasa minista zai je ya koyar da fiqihu? Me yasa minista yake jan sallah? Me yasa yake kaza? Me yasa yake kaza? A tashi ofis ba a gan shi a club ba, ya je masallaci karatun tafsiri? Bai je inda manya, bai je irin dan badminton ba ko wani hockey ko menene inda ake sharholiya, shi har ya wuce masallaci. Kar ka rage, kar ka ƙara. Kuma in an zo turancin sai ya bige ka, in an zo larabcin ya bige ka, a zo technology din ya bige ka, a zo computer ya bige ka. Shine kawai hasadan min indi anfusihim ne kawai. To ina fata an gane. Hey, sun tada wani kayan baya wai Annabi bai kamata, in dai manzo ne na gaske, bai kamata ya yi aure ba. In dai manzo ne na Allah, ya kamata a same shi saint, wato tsaftatacce, tsarkakakken da baya auren mata. Shi yasa fada-fada da su pope ɗin nan suka ƙirƙiro wa kansu wannan wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Suka ƙirƙiro wa kansu wannan celibacy, ai baya aure, baya aure. Akwai wanda na karanta abin nan ɗin shi kwanan nan, ya ce kai ya zubar da aikin, ya yi aurensa kawai ya huta, ya ce ba zai taɓa rayuwa cikin Ya ce ba zai taɓa rayuwa, ya ce ya zubar da matsayin. Ya samo wata mata kyakkyawa ya aura, ya ce ita nike so, tana so na, kuma a ce wai ni abun nan na bar mukamin, na yi resigning, zan yi na yi aure na. Haka wani. To dama Allah ya ce ma katabna ha alaihim, ni ban rubuta muku ba, ni ban ɗora muku ba, ni ban wajabta muku ba, ku ne kawai, ku ne kawai kuka ƙirƙiro a kanku, wai kun kai matsayi matsayi wajen tsarkaka na bautawa Allah, saboda haka ba kwa ma kula mata. To suka riƙa tsangwaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai bai dace ba manzo na Allah a ce yayi aure kaza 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 kaza. Shine Allah ya ce kai ƙyale su, walaqad arsalna rusulan min qablika ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inji Allah, kaga dukkan manzanni da muka aika gabaninka, to babu manzan da ya zo ya rayu ya tafi face sai da waja'alna lahum azwajan, kowa mun sanya masa iyali, suna da matayensu, kowa ya bar iyali, kowa ya yi aure, sannan wa zurriya, kuma kowa ya bar zurriya da 'ya'yansa. Duk manzon da ya zo sai da ya yi iyali, ya bar 'ya'ya, ya bar jikoki. Saboda haka ba kai ba ne farau, ƙyale su kawai, ƙyale su kawai. Ina fata an gane. Auren da aka ce ma in ka yi shi ka cika rabin me? Rabin addini, rabin addini. Ina fata an gane ko? Yanzu albarkacin auren ne ai yawancin hadisai muka samu. Yanzu mu ɗauka Annabi baya aure, mu aka halatta wa mu yi aure. Wa zai nuna mana da ake wankan janaba? Wa zai ruwaito mana hadisan? Duka hadisai na wankan janaba da na mu'amalan aure da duka daga iyalan manzon Allah ne, musamman ma na Aisha radiyallahu anha. Duka daga nan muka san waɗannan hukunce-hukuncen. Ina fata an gane, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, ga gaba ɗaya iyalansa ne suka ruwaito mana. Abun da ya shafi family affairs, al'amura na shu'un na gida, duka iyalansa ne suke ruwaito mana, a fito mana da shi waje. A gani? Mun sanya musu kuma zurriya, ‘ya'ya. Kowa ya san ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma kana li rasulin. To su wai daga cikin mu'ujiza da ya kamata, bayan mu'ujiza da manzon Allah zai zo musu da shi, kuma da bai dace a ce ya yi aure ba, ko bai dace a ce yana zuwa kasuwa ba, bai dace a ce yana zama a gidan laka irin nasu ba. Ya kamata tun da shi manzon Allah a same shi special a cikin mutane. Kaman kai ne idan aka ce kai PA ne na gwamna, a ga dukkan anguwanku babu wanda ya kai shi gida mai kyau ko? Ai haka ake a nan duniya. Duk anguwanku da an ga gida ce, kai wannan ai gida na PN gwamna ne, ko na PN shugaban ƙasa ne, ko na SSG ne, ko na SGF, Secretary to the Federal Government ko? Yawa, ya kamata su wai irin wannan irin abun duniya da shi suke auna lahira da annabci. A ce da an ga wani gida a Madina an tsantsare shi ba irin shi, a ce a ai na ma'aikin Allah ne, ka san ya zarce kowa. Da an gan shi a kasuwa yana sai da abu, a ce haba, ma'aikin Allah yana sai da abu a kasuwa? Ina, shi ya kamata yana da wani ATM kawai da aka ajiye, sai dai ya zira kawai ya fidda kuɗi automatically, daga nan ake zira masa daga fadan Allah kawai, kar ma ya je kasuwa ya yi wahala. To haka nan ma aka ce shi ma aure wai na ƙasu ne. To shine Allah ce duka ƙyale su. Wa ma kana li rasulin an ya atiya bi ayatin illa bi iznillah. Bai taɓa yiwa ga wani annabi, ba ma kai Annabi Muhammadu ba, ga wani annabi da Allah ya aiko ko manzo, baya taɓa yiwa a gare shi ya zo da wata mu'ujiza da zai nuna wa mutane illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Annabi ko manzo bai da fawa kawai ya ce abu ya yiwu kawai ya yiwu, shi ma Allah yake roƙo. Ina fata an gane ko? Likulli ajalin kitab. Allah ce kowane abu yana da ƙarshe, kowane abu yana da ƙarshe. Su yi tsangwame kaɗin su maka kaza, a yi zagon ƙasan, a yi makircin, a yi kaza, a yi kaza, sai ka ga yau da gobe, yau da gobe, kawai ajalin mutum ya zo, kawai ya zamanto tarihi. Yau ina Fir'auna? Ya ina Abrahata? Ina Abu Jahal? Ina su Ubayy bin Salul, masu cewa la in raja'ana ila Madinati La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Yau ina suke? Kullu ajalin kitab. Kowane abu yana da lokaci da Allah ya rubuta masa zai zamanto tarihi. Kaman kai ne a sa ka a gaba, a sa ka a ba, a ce wani e ka yi haƙuri, yau da gobe komai zai wuce, komai zai zamo tarihi. Wannan ana rarrashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a rage masa tension da wanda yake gamuwa da shi daga kafirai. Ina fata an gane ko? Haka nan likulli ajalin kitab, kowane littafi shi ma yana da ƙarshen shi, ko kuma yadda waɗansu malamai suka ce kowane littafi yana da expiring date, sai dai Alkur'ani. Kamar Injila da aka saukar musu, an ce akwai lokacin da in annabi ya fito, to wancan yanzu hukunce-hukuncen shi sun tsaya, sai a jona kawai da Ƙur'ani. Idan Attaura annabi ya bullo, masu Attaura su datse nasu su jona da Alƙur'ani. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu. Allah yana shafe abin da ya ga dama a cikin Ƙur'ani, wa yuthbitu, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Shine annaskh, shine annaskh, abrogation. Wata rana Allah Maɗaukakin sarki yakan shafe aya, ya shafe kuma hukuncin aya ɗin. Ga ayar an saukar da ita, sahabai sun karanta ta, sun santa, a zo a shafe ta, a shafe hukuncinta. Ko kuma a bar ayar ga ta nan ana karanta ta, amma a shafe hukuncinta, ba a aiki da ita, amma ita tana nan, an bar ayan a riƙa karanta ana samun lada, ba wai don ana amfani da hukuncinta ba. Kamar yadda Allah ya maɗaukakin sarki ce: "Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj." Yawancin ayan ta zo ta shafe ta, wanda ta ce: "Wallazina yutawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara." Haka nan: "Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabilan." Sai aya ta: "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillah." A can bulala 100, sai ya zo ya saman ma matan da mazinata mafita, da kulle su ake yi har su mutu babu fita. To haka waɗansu ayoyin sai Allah ya shafe hukuncinsu, sai ya bar ayar ana karantawa. Haka wata ayar kuma, haka wani salon kuma sai Allah ya bar hukuncin ya shafe ayar, kamar ayatul rajmi, misali aya ta jifa. Idan mutane suka yi zina, sun taɓa yin aure, a jefe su har mutuwa. Sayyidina Umar ya ce, wallahi, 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 an saukar da ayan, sun karanta ta, sun haddace ta. Kar wani ya zo nan gaba ya ce babu arrajmu a cikin. Ya ce: "Wa shaikhu wa shaikhatu idza zanaya farjumuhum albatta." Magidanci namiji da magidanta mace idan suka yi zina, ku jefe su har mutuwa. To ya ce ayar mun an saukar da ita, in ji Sayidina Umar, mun karanta ta, mun haddace ta, sannan aka shafe ta, aka bar hukuncin. Ya ce kar wani mutum ya zo nan ƙarshe, nan gaba, ya ce shi bai tarar da ayatul rajmi a cikin Alkur'ani ba, saboda haka shi ba za a jefe mazinata da suka taɓa aure ba. Ya ce ayan tana nan. Sai aya muhkama, aya wanda ana karanta ta ana amfani da hukuncinta. Allah duk yana irin wannan ne domin ya jarraba imanin mutane. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai yin yanda gada. Musulmi shi duk waɗannan abubuwan zai ce kawai sami'ina wa ata'ana. Wani kuma sai ya ce a'a, Qur'ani ma bai yadda da shi ba, yau an ce kaza, yau an sake. Duk abin da Allah yake yana jarraba imani ne. Ina fata an gani. Wa innahu ummul kitab, wato ummul kitab shine a Lauhil Mahfuz. Akwai abubuwan da suke canjawa a hannun mala'iku da Allah yake shafe su, mala'iku su canja wannan, su yi wannan, su yi wannan, wanda dai baya fita daga da'iran abin da yake cikin Lauhil Mahfuz, kamar abin da mala'iku suke a Lailatul Qadari, wanda duk shekara a daren Lailatul Qadari ne ake budget against next Ramadana, me zai samu mutum, wane a rage mai arzikin dan ya masa yawa, wane a bashi An sha wahala, yanzu a bashi ya riƙa taɓawa. Wani ɗin yanzu a karɓe nashi, bai kyauta ba, an bashi amma baya kyautata mutane, a karɓe nashi, a tada wannan shi a bashi, wannan a rage, wannan a daidaita masa. Wane yanzu a bashi aure, ya daɗe yana nema, wane ya rabu da wannan, wane ya yi kaza. Komai suke budgeting. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha min kulli amr. Duk wani al'amari against next year a cikin daren Lailatul Qadari ake yin shi. To irin wannan na hannun mala'iku ana caccanja shi, ana abin nan, amma baya wuce abin da yake cikin Lauhil Mahfuz. Shine Allah maɗaukakin sarki ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Shine Lauhil Mahfuz, Lauhul Mahfuz. An ce lokaci yayi, za mu koma tambayoyi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A tambaya ta farko cikin na yau tana cewa, assalamu alaikum, Allah ƙara malam albarka, Allahumma amin, da ni da ku. Malam, ni ne ina cikin sallah sai na ji maziyi ya fito min, sai na tsinke sallah, na koma gida, na wanke, na sake sallah. Daga baya sai wani ya sake ce mun ai sallah na nan bata karye ba. To malam, dan Allah ya bayanin haka yake? To kai baka tambaye shi ya aka yi sallan take nan ba? Eh? Ka yi abu da mutum can ka bar shi ya tafi, ni ka zo ka tambaye ni. Ai shi za ka tsayar aka rama kalla nuna maka hikima. Ah, sallah tana nan, eh, kamayya eh, abu ya fito mun kuma ka ce sallah tana nan. Idan ya fito ma bayan ka yi raka'a ɗaya ne, wato da ka je kawai alwalan kenan, sai ka ƙara raka'a ɗaya ka ciki ta wancan kenan, ko yaya? To wannan kuskure ne, Allahu a'lam, kuskure ne. Sallah babu ita, sallah babu ita. Iya wannan sallar da ya fito maka ɗin ka batta, ka je ka wanke, ka yi alwala. Ina fata an gane, wannan sallan babu ita. In na filfilu ne, misali da ka yi biyu, ka yi biyu, ka yi shida, sai ya same ka kana sallame, sai yana same ka a na bakwai ko na takwas da kake so ka yi ɗin, wannan sallah ɗin ta ɓaci. In ka sake alwalanka sai ka sake wata sallah sabuwa. In kuma magariba ce, magariba ta ɓaci, sai an je an sake. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, kowa dai ya san an ce idan ko tahiya ta ƙarshe, idan ka samu tahiya ta ƙarshe ka samu jam'i. To amma za ka ga wasu tare da tare za ku zauna tahiya, amma idan an idar da sallah sai su tashi su ce za su sake sallama su wanda dai wato bai musu ba. A taƙaice yadda waɗansu suke yi, mutane in sun zo sun samu liman a tahiyan ƙarshe, sai ka ga wani ya tsaya gingirgim haka kawai, shi bai yi kabbara ya jona ba, shi bai tafi ba, bai fara nashi ba, sai ya tsaya haka kawai a tsaye. In an ce salamu alaikum sallah, ce malam bismillah ku zo mu yi sallah. Tsaye wanda ya ana an ce ya yi gadin su ne, sai ka ga mutum ya tsaya kan mutane kawai, shi bai yi kabbara ya jona ba, wai ai ana tahiyan ƙarshe. Sai ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, sai ka ji an tsaya gaba ɗayan mutane suna sallama, sai su koma can kuma sai su fara tasu. Wannan kuskure ne. In ka zo ka samu imam, duk gabar da ka samu imam matukan bai sallama ba, ka jona shi, kafi wanda ya zo ya same shi bayan ya yi sallama, ya yi sallama. Sannan kuma shi wannan ɗin kuma wani idan ya zo ya jona ɗin aka yi sallame tare da shi, sai ka ga ya fita kuma ya tsinka, wai ya ga waɗansu, ya ce to malam ku zo mu yi namu a nan kuma. Maimako shi da shi ne za a jona, tun da shi ya zamanto engage, ya ɗan samu wani ɗan ɓari da wani ɗan yanki tare da imam. Wannan duka kuskure ne. Ko ka samu in kana sallah ka tashi kana rama sallah, ka ji mutum ya zo ya ce nafila kake yi? Ni ban taɓa gani wannan a duniya, kana sallah mutum ya zo ya tambaye ka wace irin sallah azahar kake yi ne? Wai shi yanzu su sun zo za su yi la'asar. Ina fata an gane. Wanda ana ya ce dole wato niyya ta bambanta kenan, shi in ya samu azahar kake yi ba zai jona ka shi da zai la'asar ba kenan.
Idan ya samu kace mai na ehe, ka ga wancan haka nafila kake. Wani ma sai ya sauƙaƙa ma, kana zuwa ma yana ka tafi ma kawai, saboda ba abin nan duka wannan babu shi don Allah. Duka ba a ce ka tambayi mutum ba, kai dai da ka ga mutum yana sallah ka jona a inda ya idar kawai, kai ka san zaka ramo kaza kawai. Saboda haka in ka samu imam a kowace gaba ka samu imam ka jona shi. Yawa, idan ka jona shi baka yi sallama, ka same shi yana tahiya bai yi sallama ba, ka samu ladan jam'i amma baka samu raka'a hudun ba. Albarkacin da ka same shi tun bai yi sallama ba, kana da ladan jam'i tare da imam, duk da cewa baka samu raka'a hudun nan ba. Sai ka tashi ka kawo su. Duk wanda ya zo kuma ya tashi ka miƙe, kai sai ya jona ka, ka zamanto kai ne liman ɗin, don ka riga su samun sallah. Wannan haka ake yi, ina fata an gane. Ko da yake wannan bambance-bambance ana samun su ga wanda suke malikiya haka, suka yi riko da mazhaban malikiya sosai haka. To shine zaka ga ba a jona wani, ba a kaza, ba a kaza. Shi ya shiga da niyan jam'i, da niyan shi mai koyi da liman ne, kuma ba yanda za a zamanto kuma at the same time ya zamanto liman waɗansu su yi koyi da shi, irin wannan kiyasin da makamantansu wanda ba haka ba ne. Allah Ubangiji mana muwafaka. Shikenan, ok. Sai ta ƙarshe ya ce, "Assalamu alaikum malam, idan mutum ya manta bai yi sallar azahar ba har magariba ya yi, sai ya tuna, zai bi jam'in magariba ɗin ne kafin ya biya, ko sai ya biya kafin abin da magariba?" Sai ka bi magariban, tun da yanzu magariban engage, ka shigo kawai za a yi magariba, an tada magariba, sai ka tuna baka yi wancan ba, sai ka jona wannan ɗin ta yau. In aka idar sai ka kawo wancan. Duka dai kana cikin sallan ne, duka dai kana cikin sallan ne. Ba a son liman yana sallah kai kuma ka koma gefe kana wata sallah daban. Ina fata an gane. Allah Ubangiji mana muwafaka. Allahu tabaraka ta'ala alam. Ba sadakan kuɗi ne. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. صل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.